Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da asuba da fatan kun wayi gari lafiya. Muhammad Hafiz Baballa tare da Alheri Grace Abdu da sauran abokanan aiki muke farin cikin kasancewa da ku. Yau Alhamis, 28 ga watan Oktoba na shekarar 2021. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Alheri da kanin labarai.
To Hafiz, dakarun tsaron ƙasar Sudan sun kama wasu masu zanga-zanga a birnin Khartoum jiya Laraba da suka hada da 'yan gwagwarmayar demokuraɗiyya uku, yayin da Babban Bankin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka ɗauki matakan matsin lamba kan shugabannin juyin mulkin na ranar Litinin. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa cewa ya ba da umarni a gudanar da cikakken bincike kan janyewa Amurka daga Afghanistan da aka yi cikin yamutsi a watan Agusta da ya kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci da Amurka ta yi a ƙasar na tsawon shekaru 20. Kana ƙasar Iran ta bayyana jiya Laraba cewa za ta koma kan teburin tattaunawa da manyan ƙasashen duniya a ƙarshen watan Nuwamba kan ayyukanta na inganta ƙarfen uranium.
Kanin labaran kenan. A Najeriya, masana tattalin arziki sun fara tsokaci kan dalilan da ya sa darajar kuɗin Naira ke faɗuwa a kan dala Amurka.
Duk ƙasar da ba za ta iya samar da wadatattun kayayyakin da take buƙata a cikin gida ba, to wannan ƙasa fa tana da matsala fa. Ba za ta taɓa samun darajar kuɗi da yake a tsaye waje ɗaya, wato stable currency ba.
Bayan nan kuma muna tafa da rahoto kan taron inganta fassara yayin amfani da harsunan gida da ake gudanarwa a Jami'ar Bayero ta Kano. Kamar kowace rana Alhamis, yau ma muna tafa da shirin Domin Iyali wanda Alheri Grace Abdu ke gabatarwa. Amma kafin nan sai ku gyara zama ku sha labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da asuba, ga cikakkun labaran, mai karantawa Alheri Grace Abdu. Dakarun tsaron ƙasar Sudan sun kama masu zanga-zanga a birnin Khartoum jiya Laraba da suka hada da 'yan gwagwarmayar demokaradiyya uku, yayin da Babban Bankin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka ɗauki matakan matsin lamba kan shugabannin juyin mulkin na ranar Litinin. Shaidu sun ce jami'an tsaro sun yi harbi da barkonan tsohuwa kan masu zanga-zanga, suka kuma kama su yayin da suke cire shingaye da aka kakkafa a babban birnin ƙasar. 'Yan gwagwarmaya daga jam'iyyar Umma, jam'iyyar siyasa mafi girma a ƙasar Sudan, suna daga cikin waɗanda aka tsare. 'Yan gwagwarmayan da aka kama, waɗanda dukansu suke kushewa juyin mulkin, sun hada da shugaban ƙungiyar ƙwararrun ƙasar Sudan Ismail Altaj da shugaban jam'iyyar Umma Sadiq Almadi da tsohon mai ba Prime Minister shawarwari kan harkokin sadarwa Khalid Al-Silaik. A halin da ake ciki kuma, Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta dakatar da Sudan daga ayyukan ƙungiyar har zuwa lokacin da za a maida iko ƙarƙashin gwamnatin farar hula, bisa ga cewar sanarwar ƙungiyar. An rufe cibiyoyin kasuwanci da dama a Sudan sakamakon kiran da aka yi na shiga yajin aiki da likitoci da kuma ma'aikatan mai suka ce za su shiga don nuna goyon bayan gwamnatin da aka hambare. Ma'aikatan banki su ma sun shiga yajin aikin. Amurka tana shirin haɗa hannu da abokan ƙawancenta wajen gabatar da wani tsarin harkokin tattalin arziki na haɗin gwiwa da ƙasashen yankin Pacific, bisa ga sanarwar da fadar White House ta fitar a jiya Laraba, yayin da shugaba Joe Biden ya sake shiga hulɗar diplomasiya da ƙasashen gabashin Asiya tare da halartar taro ta yanar gizo da manyan ƙasashe masu ikon faɗa a ji a gabashin Asiya. Fadar White House bata yi wani ƙarin haske a kai ba. Sai dai kawai ta ce tsarin zai taimaka wajen ƙarfafa manufofinmu a fannin harkokin cinikayya da tattalin arziki da fasaha da kuma hanyoyin samar da kayayyaki da rage hayaki mai guba da sauran bangarori da gurorinmu suka zo ɗaya. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya faɗa jiya Laraba cewa ya ba da umarnin gudanar da cikakken bincike kan janyewar Amurka daga Afghanistan da aka yi cikin yamutsi a watan Agusta da ya kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci da Amurka ta yi a ƙasar na tsawon shekaru 20. Amurka da abokan ƙawancenta sun samar da jirage cikin gaggawa da suka kwashe sama da mutane 124,000 da suka hada da farin kaya da 'yan ƙasar Afghanistan da kuma waɗansu. Nan da nan kuma ƙungiyar Taliban ta ƙwace ikon mulkin Afghanistan, Yayin da shugaban ƙasa Ashraf Ghani ya tafi gudun hijira daular Larabawa. Sai dai an bar dubban 'yan ƙasa Afghanistan da suke da alaƙa da mamayar Amurka a ƙasarsu bayan kwashe mutanen, duk da yake daga baya waɗansu sun samu ficewa a cikin watanni 2 da suka shige. An kashe sojojin Amurka 13 yayin kwashe mutanen a wani harin bom da ƙungiyar IS ta Afghanistan ta kai. Babban jami'in diplomasiyyar na Amurka bai yi ƙarin haske a kan binciken ba.
To madalla, an jima kaɗan Alheri za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya kashi na biyu. Amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A yayin da farashin dala Amurka ke ci gaba da tashi a kasuwannin bayan fage na Najeriya, sakamakon matakin daina bawa 'yan canji kuɗi da babban bankin ƙasar ya ɗauka. Darajar naira dai na ci gaba da faɗuwa, ganin cewa a halin yanzu bankuna kaɗai ke bawa mabukata, matafiya da kuma 'yan kasuwar canji. Sai dai masana na alakanta lamarin da yawan dogaro da kayayyakin waje da ake shigo da su cikin ƙasar. Daga Abuja ga rahoton da wakiliyarmu Shamsiya Hamza Ibrahim ta haɗa mana.
Samun dala ga masu tafiya don gudanar da kasuwanci da neman lafiya ko ilimi daga bankunan Najeriya abu ne da ke cike da sharaɗoɗi da suka hada da ba da wasu takardun shaidar bukatan hakan, wanda a wasu lokutan dole mutum ya je ya nema a kasuwan 'yan canji saboda buƙatar gaggawa. Masana dai na danganta tashin kayayyaki a kasuwannin ƙasar bisa ga faduwar kuɗin naira sakamakon yadda ake shigowa da yawancin abubuwan amfani daga ƙasashen waje. Kwararre kan sha'anin tattalin arzikin ƙasa Kasim Kurfi ya bayyana cewa.
Yanzu muna da mota nan sama da miliyan 20 a ƙasar nan, amma ba mu da kamfanin da ke yin taya. Taya ho is consumable. In kika sa mota ki taya baki shekara 2 dole sai kin saki. Kuma ba ɗaya zaki sa ba, minimum shine 4. To ki duba motocin da ke yawa a ce wai nan ƙasar yau Dunlop ta mutu, Michelin ta mutu, Ghana suna yi. Ya za a yi a ce maraja da kasa kayan ƙasashen waje? Gaskiya al'amari shine ba mu ma da option, kuma laifin mu, mutanen mu ma ba su aje kuɗin su da naira, suna aje shi da dala. Inda za a gaya maki dalar da 'yan Najeriya da suke da ita a cikin bankunan Najeriya, da hankalin ki ya tashi. Kuma CBN ta san wannan.
Shi ma masanin tattalin arzikin ƙasa Dr. Isa Abdullahi ya halakanta yadda 'yan Najeriya ke nuna bajintan siyan kayan waje akan na cikin gida.
Tsarin yanayin yadda tattalin arzikin Najeriya yake, wato wani tattalin arziki ne wanda zaki iya ce bai dogara da abubuwan waje gaba ɗaya. Saboda yadda muka lura da ko sai an siya man fetur ɗin mu, mu kuma mu ɗauka kusan duk abin da za mu yi amfani da shi mu je mu siyo mu ma, to sai zamanto gaba ɗaya kusan komai namu ya ta'allaka da abubuwan ƙasashen waje ne. Saboda haka zai zamanto duk ƙasar da ba za ta iya samar da wadatattun kayayyakin da take buƙata a cikin gida ba, to wannan ƙasa fa tana da matsala fa. Ba za ta taɓa samun darajar kuɗi da yake a tsaye waje ɗaya, wato stable currency ba. Sabila da abubuwan waje duk ran da suka tashi, na Najeriya ya tashi. Kuma ko bai tashi ba, saboda mu mun fi buƙatar kuɗaɗen wajen dalar.
Ko yaya 'yan kasuwa ke ciki game da tashin farashin dala?
Sunana Zainab Abdullahi Sa'id. Gaskiya mu 'yan kasuwa ba ƙaramin ƙalubale muke fuskanta ba akan hawa na dala. Mu muna kawo kaya daga ƙasashen waje saboda samun inganci na kaya. Gaskiya ba ƙaramin ƙalubale muke fuskanta ba, kuma yana taba mu sosai da sosai. Da yawan mu 'yan kasuwa ta wannan ɓangaren muna karyewa, muna rasa kwastomomin mu.
Kai kana sayan dala 360, ka dawo yanzu kana saya 570. To dole ne in ka tashi zuwa wajen sayan kaya ki ga akwai damuwa sosai. Saboda kayan da zaka so da, in zaka je ka so kayan dala 100,000 ne, yanzu sai ka sa dala dubu kusan 200 zaka so wannan kayan. Abin da ya sa mu muna ganin kamar laifin gwamnati ne yayi. Gwamnati ana ba wa ɗan kasuwa dalar nan, to ke ga dole kuma dalar tana ta ƙara kuɗi ne, ba mu san iya yadda abin zai tsaya ba.
A baya dai babban bankin Najeriya ya ce zai hukunta duk wanda aka samu da laifin amfani da takardun bogi wajen samun kuɗin dala, bayan samun labarin wasu mutane da ke amfani da wannan damar don samun ƙazamar riba. A halin yanzu dai farashin dala a kasuwannin bayan fage ya kai naira 570 akan kowace dala, wanda ya haifar da gibi akan yadda bankuna ke ba da nasu kan naira 415. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Shamsiya Hamza Ibrahim, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Alheri ta da labaran duniya kashi na biyu.
Ƙasar Iran ta bayyana jiya Laraba cewa za ta koma teburin tattaunawa da manyan ƙasashen duniya akan ayyukanta na nukiliya a ƙarshen watan Nuwamba.
Wani kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya ce ma'aikatar tana sane da rahoton, sai dai ba ta da wani ƙarin haske akan sabon shirin tattaunawa da sauran ƙasashen da ke cikin ƙungiyar da aka kafa a shekara ta 2015 da nufin kawo ƙarshen ayyukan nukiliyan Iran da ake kira JCPOA a taƙaice. A shekara ta 2015 aka kulle yarjejeniya da ta hada da ƙasashen Amurka da Burtaniya da Faransa da Jamus da Rasha da China da kuma ƙungiyar Tarayyar Turai. Sai dai tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya janye daga yarjejeniya a shekara ta 2018, ya kuma sake kakaba wa Iran takunkumin harkokin tattalin arziki. A wancan lokacin Trump ya ce sharuɗan da ke cikin yarjejeniyar ba su da tsauri da za su hana Tehran ci gaba da ayyukan samar da makaman nukiliya. Tun wancan lokacin Iran ta ce aikinta ya kai ƙarfin kashi 60 cikin 100, amma bai kai kashi 90 cikin 100 da ake buƙata na kera makaman nukiliya ba. A lokutan baya, Iran ta sha musanta cewa tana ƙoƙarin kera makaman nukiliya ne, ta ce aikinta na zaman lafiya ne. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce a shirye yake ya sake tattaunawa da Iran idan ta kiyaye yarjejeniyar ayyukan nukiliyan da aka kulla ta kuma daina inganta karfen uranium. Daga ƙarshe, ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta sanar jiya Laraba cewa ta ba da takardar fasfo ta farko da aka sawa alamar da ta nuna mai fasfo ɗin baya amfani da jinsin mace ko namiji. A sanarwar da aka wallafa a shafin intanet na ma'aikatar, kakakin ma'aikatar Ned Price ya ce wannan ya biyo bayan alkawalin da sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya yi a watan Yuni na samar da ƙarin jinsi na uku domin tabbatar da cewa an kyautata wa 'yan luwaɗi da maɗigo Amurkawa ba tare da nuna masu wariyar jinsi ba. Price ya ce ma'aikatar za ta ba da wannan dama ga duka masu neman takardun fasfo da zarar an kammala tsarin a farkon shekara mai zuwa. Ma'aikatar za ta kuma samar da wannan bayani a shafinta na intanet. A bayanin da ta yi wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press jiya Laraba, Jessica Stein, jakadiyar Amurka ta musamman kan 'yancin 'yan luwaɗi da maɗigo, ta ce wannan wani tarihi ne da ya isa biki. Ta ce sun samar da takardun tafiyar bisa ga yadda ake rayuwa a zahiri. Ta ce akwai waɗansu da ke rayuwa ta daban da ba sa cikin jinsi biyu da ake amfani da su a da. Stein ta shaida wa kamfanin dillancin labaran Associated Press cewa ofishinta yana shirin bayyana abin da Amurka ta yi a tattaunawar shi da sauran ƙasashen duniya, ta kuma ce tana begen ganin wannan zai zaburar da ƙarin gwamnatoci su samar da wannan damar zaɓin.
A gaida Alheri Grace Abdu da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Za mu rufe taskar rahotannin nama a Najeriya, yayin da kafofin sadarwa na zamani ke ci gaba da samun karbuwa tsakanin jama'a, musamman matasa, saboda ci gaban fasahar sadarwa. Tsangayar nazarin aikin jarida ta Jami'ar Bayero Kano tare da haɗin gwiwa da gidauniyar MacArthur sun shirya taron inganta fassara yayin amfani da harsunan gida. Daga Kano ga rahoton Mahmud Ibrahim Kwari.
Taron da yana zuwa ne a daidai lokacin da fassara yayin amfani da harsuna ke fuskantar ƙalubale, musamman a kafofin labarai na zamani.
But translation proper, that is the type of translation that is being done largely in the
Yadda aka rinka kara wa juna ilimi kenan tsakanin mahalarta wannan taro na yini 3 da ke gudana a nan Kano, tare da ƙarin haske game da siga da raba-raban fassara da kuma ƙalubalanta. Farfesa Umar Pate da ke zaman jagoran shirya taron ya fayyace abin da ake muradin cimmawa.
Taro ne na malaman jami'o'i da kuma masu aiki a gidajen rediyo da talabijin domin a dubi yanayin amfani da harsunanmu na gida a gidajen rediyo da talabijin da kuma na social media din a ƙasar nan. Haka kuma mu ga yadda yanayin fassara yake, yadda ake fassara labarai daga Turanci zuwa Hausa da kuma yadda ake fahimtar da jama'a. To mu a jami'o'i mun fahimci cewa ya kamata a ce mun inganta yadda ake horar da ɗalibai da za su yi amfani da harsuna na gida, musamman mu da muke aikin fannin jarida. Domin in ka lura, za ga muna horar da ɗalibai amma kuma ba ma shigar da gefen harsuna a ciki.
Dama dai shehunan malamai da ke koyar da kimiyyar harsuna da ƙwararru akan aikin jarida da fassara sun daɗe suna tsokaci akan yadda wasu daga cikin ma'aikatan yaɗa labarai ke gurɓata ma'anar kalma ko jimla yayin da suke fassara ta zuwa harshen gida. Farfesa Hafiz Miko Yakasai shi ce shugabantar sashen nazarin koyar da harsunan Najeriya a Jami'ar Bayero Kano.
Akwai matsala, wato kamata yi duk ɗalibi da yake nazarin aikin sadarwa ko aikin jarida, kamata yi a ce ya ɗauki wani kwas na harshe, domin shi aikin jarida yana da faɗi. In mutum yana so ya ƙware akan aikin jarida ko yana so ya yi aikin fassara a cikin aikin da zai na jarida ko na aikin sadarwa, to lallai ya zama dole ya zama ya yi wani kwas na harshe. Musamman ya kamata a ce ya yi kwas akan aikin fassara.
To sai daga alama ƙwararru a fannin nazarin harsuna da na tsangayar aikin jarida da sauran masu ruwa da tsaki sun kama tafarkin magance wannan matsala.
To gaskiya daga abin da aka gabatar an buɗe shafi ne, kuma dama Jami'ar Bayero mun saba da fitar da abin da kusan jami'o'i suke koya. Don haka muna fatar wannan abu da muka kulla zai ɗore. Kuma ai da can ma su kansu sashen da ake koyar da aikin jaridar tsangayen mu ɗaya da su, daga baya ne aka faɗaɗa. Don haka za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, ba zai tsaya ga wannan taron ba, na tabbatar, domin kamar da yanzu jami'o'i da manyan makarantu da suke koyar da harkin jarida ana ƙoƙarin tsara sabon manhaja. Na tabbatar za a sako waɗannan al'adu da ɗabi'u da harsunan gida a cikin waɗannan manhaja da za a gyara.
Dr. Ibrahim Garba Satitima kenan, shugaban cibiyar ƙwararru kan fassara da aikin tafinta ta Najeriya. A gobe Juma'a ne idan Allah ya kai mu ake sa ran kammala wannan taro na yini 3. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, kada a manta wannan shirin na zuwar muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah, ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barkamu da asuba. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Wani abin da ya fara zama ruwan dare tsakanin ma'aurata, musamman matasa da 'yan boko, shine yawan mace-macen aure. Yayin da a ƙasashe masu tasowa iyaye suke shiga tsakani da nufin sasanta ma'aurata idan aka samu saɓani da ke barazana ga ɗorewa auren. Kasashen da suka ci gaba sukan nemi taimakon ƙwararru domin samun maslaha. A yau, shirin Domin Iyali ya gayyaci ƙwararru a fannin zamantakewar al'umma, musamman ma'aurata, da nufin ba da gudunmuwa ga wannan yunkuri. Muna kuma tare da Malama Maryam Lemu da kuma Barista Mai Nasara Kogo Faskari. A cikin tattaunawar da wakiliyarmu Halima Abdulra'uf ta jagoranta, Maryam Lemu ta fara da bayyana abin da take gani yake janyo yawan mace-macen aure.
Lallai problem ɗin da muke dealing with yanzu, mutane suna ɗauka al'adan ƙasa da ba namu ba, suna shigar da shi cikin gidansu, kuma suna ɓata addinin Musulunci da yadda ya kamata mu yi tahiya da shi. To wannan wai su ana gani kamar wayewa kenan. Yadda kika faɗa, za ki ga an ɓata kuɗi, an ɓata lokaci, an shiga har planning committee na buki, amma ba na aure ba, ba na zaman lafiya ba. Daga mazan mu zuwa matan mu dukansu. Ni problem da ni nake gani shine tun suna ƙarami ba ma koya masu abin da ya kamata su sani na cikin addini, yadda za mu zauna tare da juna. Mutanen da mai gidana da ni muke counseling, a lot of them muna tambayan su inda kuka yi kuskure, ya aka yi ba ku bi abin da Allah ya ce yake son ku yi ba? Sai ki ga su ce ba su ma san me ne ba, rights and responsibilities ɗin nan na couples, abin da Allah zai tambaye mu ne ma, amma ki ga tun suna yara ba a koya masu ba. Har iyayen ma su karan kansu ba su sani ba. To for us, mu mun ga cewa Foundation thing is wrong. Because
Wato zaman auren, na'am.
From the very foundation, idan za mu zauna mu bi yadda Allah ya so mu bi mu harka da juna, kuma yadda Annabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi da matan shi har yaran shi, wallahi ni na san 90% of problems da matsaloli da ake samu yanzu a cikin aure ba zai fito ba.
Na'am.
So cikin problems kuma da ni na ga ke kawo matsala shine yaran mu, of course za su tashi, ba abin da muka ce su yi ba za su yi, abin da suka gani ne. To in har gidan da suka tashi ba su ma ga yadda zaman lafiya yake ba. Sun ga iyaye suna faɗa, ba su murmushi, ba su hira da juna, ba su zama as a couple, ko da ma polygamous relationship suke ciki, ko da ana barista me polygamy in Hausa?
Polygamy.
Wato abin da ake nufi aure ga mace ta zo ta samu sauran mata, miji mai mata.
Yawwa, to idan muka cika haƙƙin mu da ya kamata mu cika wa matan mu, haƙƙin su da ke kanmu ko mazan mu, wallahi ko da mata huɗu ne, insha Allah za a samu zaman lafiya.
Na'am.
Ba wai ba za a dan samu matsaloli ba, ba cika haƙƙin nan da Allah zai tambaye mu shine foundation din. So for me, my focus cikin wannan abubuwan da nake koyarwa shine mu san me rights ɗinmu da responsibility, me haƙƙin da mijinmu ke da akan mu, me haƙƙin da mu muke da akan mazajen mu. Mu cika wannan don Allah zai tambaye mu, kuma ƙarshen ta idan ba mu cika ba akwai problem a gaban mu in muka koma wurin Allah. So mu fara da wannan, sai kuma me kuma muke buƙata, me kuma ya kamata mu koya batun halin mu, hali kyakkyawa. A lot of us mun focusing yara mata, muna ce masu idan baki kaza ko baki koya wannan ba, mijinki fa ba zai so ki ba. To mazan fa, mu matan babu abin da mu ma muke nema ne a wurin mazajen mu, sai ki ga ba a koya ma mazan wannan ba, sai su ma su zama ma matan problem. But yanzu biggest challenge da na ga muke facing, focus din mu ma ya tashi ya bar wannan, ana wani feminism, ana manta cewa dukkan mu ƙarshen ta za mu koma gaban Allah, kuma idan ba mu cika abubuwan da ya kamata mu cika ba as Muslim, mazajen mu ko matan mu, nan ne matsala zai taso a cikin relationship. So there are abubuwa da yawa da ya kamata mu sani, mu yi covering da yaran mu kafin su shiga aure.
Na'am. Na'am.
Kuma problem din da yawan su ma ba su sani ba, balle su ce za su iya koya ma yaran su.
Na'am. To, barista, bari mu koma gare ka. A tsawon lokaci da kake wannan aikin sasantawa ko kuma ba da darasi game da zaman aure, ko me ka fuskanta a cikin yadda mutane ke mu'amala aure musamman a yau?
To abin da na fuskanta, wato tun farko ne ake kashe auren tun kamin ma a daura.
Na'am.
Kuma a daura aure ake kashe aure saboda fahimtar shi aure din tun farko ana juya shi a baibai.
Na'am.
Aure ibada ne, amma da yawa suna ɗauka aure a matsayin rayuwa ne.
Na'am.
Idan ka ɗauki aure a matsayin rayuwa, to za ka yi ƙoƙari koyaushe ne ka gani menene zai kawo maka jin daɗi, me zai kawo buƙatar zuciyarka, me zai daidai da ra'ayinka. Idan ko ka ɗauke shi akan matsayin ibada ne, to za ka san cewa yana gaba da kai, domin akwai ka'idoji da sharuɗoɗi da aka shirya tun farko. A al'adar arewacin Najeriya kuma a al'adar musulunci ana buƙatar a yi bincike kafin a yi aure. Ma'ana a samu abin da ake kira da turanci courtship, a kasance ana neman aure, kana zuwa kuna ƙoƙarin daidaituwa, ku samu fahimtar juna. To tun a nan sai neman aure ya taho da kareraye kareraye, neman aure ya taho ba da gaskiya ba, neman aure ya taho tare da tushe wanda yake na wasu al'adu wanda ba su daidai da inda za a yi zaman auren ba. Neman aure kuma ya taho kuna yin shi kuna tuntuɓa, kuna neman shawarar waɗansu waɗanda suke waje. Don aure idan ya kasance shawara da ake nema na zamantakewa ya wuce tsakanin miji da mata, har an nemi a sa wasu su zo su riƙa ba da shawara, ko da iyaye ne, to an bi hanya wanda yake auren zai lalace. Kuma aure shi tun farko magana ce ta a tsaye da gaskiya. Idan ka tsaye da gaskiya, to ka san cewa Allah na ganin ka, kuma ka san cewa abin da ka shirya kenan. Ka fito ku yi magana daidai, ka ƙoƙari ka gani cewa wannan nauyi na ibada wanda za ka ɗauka daga Allah, ba wai za ka yi ne domin kawai ita ka faranta mata rai ko kuma ta so ka ba. A'a, abu ne wanda yake ka tsaya kai la'akari da meye ƙarfin tattalin arzikinka, menene wayewa kanka daidai da zamanin yau, daidai da fahimtar ka, yaya darajar inda ka fito da darajar gidan da ta fito. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke a riƙa la'akari da su maimakon a yi tunanin aure na fuskar jari, na fuskar kawai a yi rayuwa a zamantakewa a ji daɗi ko a samu wani ɗaukaka. To da yawa inda ake barin abin kenan, sai a zo a yi aure, sai ga an yi aure amma kuma zamantakewar ta gagara saboda akwai gibi mai girma tsakanin al'adun da kuma tunanin waɗanda suke nan wurin. To abin da yake faruwa kenan, da Kuma iyaye sai su zama da an yi aure sai su koma gefe guda su naɗa hannunsu su ƙyale miji da mata a zama su za su shirya taswirar su. To wannan ba haka ba ne ba. Akwai buƙata shi fahimta tsakanin mutum namiji da mace, akan ɗauki shekara 40 kamin a gama fahimtar juna. To saboda haka aure na buƙatar haƙuri da dattako, aure na buƙatar idan aka ji wani abu ba a fahimta ba a yi ƙoƙarin yin bincike, a riƙa tattaunawa, ana yin musayar ra'ayi tsakanin juna miji da mata, musamman ma lokacin da kuke kawunan ku guda biyu suna akan filo ɗaya. To a lokacin ku riƙa yin shawara wadda take zuciya da zuciya, ta tsakani da Allah, ta gaskiya da kuma tabbatar da amana, kuma ku yi yaƙini da juna. Ba wai in kun yi magana tsakanin ku ɗayan ku ya nemi ra'ayin wani wanda yake wajen gidan ba akan wannan magana da kuka tattauna. To akwai buƙatar sirrin juna, akwai buƙatar amincewa da juna, akwai buƙatar dauriya da haƙuri da zamani. Mai yiwuwa yana da shi da yanzu baya da shi. Mai yiwuwa ita tana da kyau da yanzu kaga ta haihu ɗaya, biyu, uku, kaga ta rakwabe, ba ta da kyau kamar yadda take da. Saboda haka idan kai juya yana kallon wata, kai ƙoƙarin zaka jawo wata ka kawo a gida ba tare da ƙarfin arzikinka ya karu ne zaka iya ɗaukan mata biyu ko mata uku ba, ko kuma saboda wani abokinka ya yi kai ma shikenan sai kana tsalle kana tunanin kai ma ka yi, ko kuma ya auro yar gidan wane kai ma kana tunanin ka auro yar gidan wane. To duka waɗannan abubuwa su ne abin da nake nufi da cewa tun kamin a ɗaura auren ake kashe auren, sai dai a zo kawai a yi zama na ɗan lokaci na jarabawa, da ƙarshe kuma ka ga daidaituwa ta yi wuya saboda bambancin halayya, saboda bambancin zuciya ta haƙuri, saboda bambancin akidu, saboda bambancin manufa, saboda kuma gaba ɗaya ma manufa auren ta ɓangare guda biyu an sa ta ta fuska yaya ne za a ji daɗin rayuwa, yaya za a iya zama na jin daɗi, ba wai yaya za a yi shi a matsayin hanya wadda take za a yi biyayya ga Allah subhanahu wata'ala ta zama hanya da za a iya shiga aljanna wadda sakamakon ta sai bayan ma ka mutu ba. To da yawa ba abin da ake tunani ba kenan a zamanin yanzu.
Na'am, to gashi duk kun fayyace matsalolin wanda yawanci yadda suke kenan a zamaninmu na yau da muke ciki, musamman ga mu matasa. Bari mu koma ga Malama Maryam Lemu. A tsawon wannan lokaci da kike wannan aiki, shin akwai wani abu ɗaya da kike ganin yasa ma'auratan yanzu su ba sa iya jurewa ga zaman auren nasu akan na da?
Alhamdulillah, ina son ma kafin ma in answering question ɗinki, abin da shi barista ya faɗa batun aure ibada ne. Kin san babban kuskure da mutane da yawa suke yi, suna gani kamar ran da aka ɗaura auren nan shikenan sun cika rabin addinin su. And I really appreciate abin da shi ya faɗa, domin yadda muke ibadan sallah, yadda muke ibadan sadaka, zakat, zuwa Hajj da sauransu, iman ɗinmu ba ma tunani cewa Allah ya ce auren nan cika haƙƙinmu a aure shine cika rabin addinin mu.
Na'am.
Sauran fa a tara su duka tare fa rabi ne kawai. Amma ba ma ƙoƙari mu tabbata cewa ilimin da za mu samu kan sanin yadda za mu zauna da mazajenmu da matanmu muna da shi yadda ya kamata.
Nan kuma za mu dasa aya a yau, sai mako na gaba mu ɗora inda muka tsaya. Yanzu a madadin bakin namu, Barista Mai Nasarar Kogo Faskari da Malama Maryam Lemu. Sai kuma wakiliyarmu Halima Abdulra'uf da ta ba da gudunmuwa ga nasarar wannan shirin da kuma Jumbe Hamza da ya daidaita sautin shirin, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya, komi don su muke, ashe mu maza ba.
To madalla, a gaida Alheri, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
To Hafiz, dakarun tsaron ƙasar Sudan sun kama wasu masu zanga-zanga a birnin Khartoum jiya Laraba da suka hada da 'yan gwagwarmayar demokuraɗiyya uku, yayin da Babban Bankin Duniya da kuma Ƙungiyar Tarayyar Afirka suka ɗauki matakan matsin lamba kan shugabannin juyin mulkin na ranar Litinin. Sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken ya faɗa cewa ya ba da umarni a gudanar da cikakken bincike kan janyewa Amurka daga Afghanistan da aka yi cikin yamutsi a watan Agusta da ya kawo ƙarshen yaƙi da ta'addanci da Amurka ta yi a ƙasar na tsawon shekaru 20. Kana ƙasar Iran ta bayyana jiya Laraba cewa za ta koma kan teburin tattaunawa da manyan ƙasashen duniya a ƙarshen watan Nuwamba kan ayyukanta na inganta ƙarfen uranium.
To masu sauraro, da haka ne muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, amma idan Allah ya kai mu an jima da hantsi da misalin ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, wato 7 kenan agogon GMT da Ghana, za ku jo sa abokanan aikinmu daga jamhuriyar Nijar da wani sabon shirin. Kafin mi sallama da ku, muna mika saƙon gaisuwar ta'aziyya ga ƙungiyoyin 'yan jaridar jamhuriyar Nijar sakamakon rasuwar Malama Buli Adamu ta gidan talabijin na Bonfere da ke birnin Yamai. Sai wata gaisuwar ta'aziyar bisa rasuwar Fanna Biri Kasum ta gidan rediyon ORTN.
Dukkansu waɗanda suka rasu jiya Laraba. Allah ya ji kansu da rahama, amin. Yanzu a madadin Alheri Grace Abdu da ta na gabatarwa, sai kuma Solomon Abo da ya haɗa sautin, da ma injiniyan mu na yanzu. Ni Muhammad Hafiz Baballe nake muku sallama daga nan sashin Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC.